Ƙalubale akan fim ɗin Labarina, ba ma iya fim ɗin Labarina ba, dukkanin wasu fina-finai masu dogon zango na cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai, a cikin wannan channel ne kaɗai za ku dinga samun dukkanin abubuwan da suka shafe su. Ƙalubale akan wannan fim mai suna Labarina, akwai kurakurai da yawa wayanda aka yi su a cikin wannan fim. Don haka muna mai masu baku shawara, kuma muna in son samun mu ne ku dangwala mana alamar subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa, domin dukkanin abin da muka samu ko ma ku same shi, domin kuma jin dukkanin wasu sirrika na cikin fina-finan masana'antar shirya fina-finai ta ƙasar Hausa, kuma domin jin dukkanin wani ƙalubale da abin da ya dace a cikin fim da ma wanda bai dace ba. A cikin fim ɗin Labarina akwai kurakurai da yawa waɗanda aka tattafka su, musamman ma dangane da maganganun da aka faɗa dangane da Maman Sumayya da kuma mahaifinta, wato a cikin fim ɗin. Wato wannan kalamai, akwai gurin da Maman Sumayya take mugun furci, take zaginsa, take cewa Allah ya tsine ma, take gaggaya mishi baƙaƙen maganganu, wanda idan har wannan fim an yi shi ne domin gyaran tarbiyya, to bai kamata a ce a sa wannan guri ba. Musamman idan aka yi duba da yanayin shekarun matar da kuma shekarun shi wannan bawan Allah mai suna Rabi. Bai kamata a ce a sa wannan zagi ba, kuma bai kamata a ce ta yi wannan zagi ba. Ko da a ce ya dace dole sai an yi wannan zagi, a maduba kuma a mahanga kuma a tunani da hankali, ya kamata a ce ba ita ce ya kamata a ce ta yi wannan zagin ba. Ko da a ce ita ce za ta yi wannan zagin, to bai kamata a ce shi ta zaga ba. Ya kamata a ce a gurin a masu marubuta da kuma masu bashi shawara da kuma wasu daban-daban, musamman ma jigajigai wanda suka alaƙantu kuma ko a ce suke da sirrin fim, wato sirrin shirya fina-finai, su da kansu sun yi koke-koke kuma sun kawo ƙorafi akan wannan guri, inda take zagin shi, take gaggaya mishi baƙaƙen maganganu, inda su da kansu suke cewa fawar da aka bata ta yi yawa, musamman ma dangane da baƙaƙen maganganun da take gaya mishi. Idan aka yi duba da rayuwa kuma aka yi duba da yanayin tarbiyya ta ɗan Malam Bahaushe, kamar an ba da lasisi ne, an baiwa kowace ‘ya mace lasisi idan namiji ya mata abu ta yi mishi irin wannan furci ko wannan mugun zagi ko wannan muguwar ɗabi'a ko wannan muguwar sara da wannan baiwa Allah ta yi wa wannan bawan Allah. Idan muka ƙara duba da yanayin rayuwa, a nan za mu ga cewa shi fa wannan bawan Allah da wannan baiwa Allah ta yi mishi wannan zagi, ku sani cewa a gaske a zahiriya nesa yake da ita.